Wallahi mu gwargwadon iko za mu faɗi gaskiya in mun santa. Malamai sun taimaka gurin shiga halin da ake ciki a yanzu. Lokacin gwamnatin da ta gabata, abubuwa da yawa an yi su na ɓanna. Wadda ta zo kamun ita, ita ma an yi na ɓanna. Amma wallahi ko mutum ya yarda ko kai ya yarda, gwamnatin shugaba Jonathan ta PDP ta fi gwamnatin shugaba Buhari ta APC. Wannan shine gaskiya, sai dai in mutum zai ki. Abin da aka soki Jonathan na rashin tsaro, gwamnatin Buhari da ta zo ta azzara yayi, inda ma suke da tsaron sai ya lalace. Amma an ƙi Jonathan ɗan kudu ne, an ƙi Jonathan ba musulmi ba ne, an ƙi Jonathan ɗan PDP ne. To wanda suka gaji PDP, gwamnatin Buhari, me aka yi? Ɗazu shi gwamna, shawaran da na ce zan ba gwamna, an rubuta a jaridar Daily Trust ta yau cewa gwamna ya ɗauki Kirista a matsayin mataimakin shi. Ko an faɗi suna ko ba a faɗa ba, an ɗauki Kirista a matsayin mataimaki. To gwamna wannan abu da ya yi, ya sani akwai waɗanda malamai ne na addini, amma waɗanda mai Ahalari ya faɗa wa akalu biddini aw bi shafa'ati, masu ci da addini ko ci da ceto, suna nan. Juma'an nan mai zuwa, in dai maganar ta tabbata ta fito, to za a yi ta huɗuba ne, a yi ta sukan gwamna. Muslim, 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 Muslim. To ni abinda kullum nake mamaki shine, idan za ka shiga jirgin sama, ba ruwanka da pilot ɗin Kirista ne, pagan ne, Jew ne, Buddha ne, Hindu ne, oho, kai dai wanda ya iya tuka jirgi, yake da license. Har ma ka fi son ka shiga jiragen ƙasashen waje fiye da na gida. Idan likita zai duba ka, fatanka in zuciyarka ce ke ciwo a samu cardiologist, so kake a samu best. Ba za ka ce best musulmi cardiologist ba, a'a, kana neman best cardiologist wanda yake ya ƙware a aiki. In matarka za a duba, kana neman consultant sosai gynecology. In ɗanka ne, kana neman consultant akan pediatric. In ƙashi ne, kana neman consultant akan orthopedic. In kansa ne, kana neman consultant akan oncology. To me yasa akan maganar shugabanci kullum sai a ce sai ɗan addininmu ko ɗan ƙabilanmu, ba wanda zai mana adalci ba, ba wanda ya dace ba? Ni tuntuni na yi faɗa da maganar Muslim Muslim. Kiristoci Allah ya haɗa mutane. Waɗanda a wancan lokacin suka yi ta suka na akai, suna cewa wai jihar Filato ai akwai musulmi da yawa, ko mataimaki ba a basu. Wallahi inda daddaren nan za a yi zaɓe a jihar Filato, musulmi suka tsaye da ɗan takara, suka kuma haɗu gaba ɗaya suna goyon bayan shi, wallahi shi zai ci zaɓe. To amma a jihar Filato yawan an tsayar, ɗan izalan Filato ba zai zaɓi ɗan ɗariƙan Filato ba, ɗan ɗariƙan Filato ba zai zaɓi ɗan izalan Filato ba. Kaga babu maganar haɗin kai, balle a samu shugaba ɗaya. Amma in Kiristoci aka tsayar, za a zaɓe shi. Kaga dole ƙuri'a za ta fi yawa, majority carry the vote, tunda ƙuri'ar ita ce mai yawa, su za su tafi. Shugaban ƙasa ya sani, gwamna ya sani, wannan zagi duk da za a yi ta mishi akan an ɗauki Kirista, ya toshe kunnen shi, ya tabbatar kuma ya yi adalci, ya ɗauko Kiristan da ya cancanta, Kiristan da ya kamata, wanda zai yi abin da ake fata a kai. In ba a yi haka ba, to ba za a samu madafa ba. An ta suka kwanakin baya, shekara kusan 3 da ina magana akan wasu reforms da shugaban ƙasar Nijar yake kawowa. An taɓa ganganu, don me zan yi magana? Ni ɗan Najeriya ne, ba ɗan Nijar ba ne, wane ne ya mutu ya tashi?